Ta biyu ita ce matar da ba ta da kunya, tana iya kallon kowa ta gaya mai magana. Wannan ba mace bace mai tsari, wannan ba a kiran mace mai ilimi a wurin nan, kuma koda tana da wannan ilimin. Ba mace bace mai haiba. Mace mai tarbiyya an santa da jin kunya da kuma yakana. Inda kawai ba za ta ji kunya ba ta furta shi ne in an taɓa mutuncinta ko addininta. Amma a kowace mu'amala ta rayuwa ana son iya mace ki zamto mai kunya, don namiji ya fi rububin irin wannan matar. Allah ya ba ku maza na gari. Mace ta uku, ba a auren mace 'yar bid'a, wadda kowane irin rawa tana ciki, yaryar ware gaja tana ciki, jeran kungo tana ciki, Arabian night tana ciki, zawarawa dai tana ciki, dina tana ciki, cocktail party tana ciki. Kuma ko da yaushe ina faɗan cewa idan fa kika kira mai kalangu ya zo zai buga a ƙofar gidanku, cewa yake yaryar ware gaja. Idan kika kalli fullanci, kalmar ware yana nufin ki zo ne, amma a ƙarshen kalmar me zai ce? Gaja. Kenan duk wata gaja ita yake nema. Kenan ke da kika shiga kika je kika yi rawan, ya sunanta? Allah ya tsare. So namiji baya son gaja. Kuma mara kunya ita ce za ta tsaya gaban namijin da ba muharramanta ba, ta yi rawa kala-kala, har waɗanda suke da tunanin irin nata su ga ta burge kuma su yi mata liki. Allah ya tsare mu. Allah ya sa ba ɗaya daga cikin mu. Mace ta huɗu, malamai suka ce ba a auren jahilar mace. Da ka auri jahila, gara ka ɗauko mahaukaci ka haɗa su su biyu, ka tabbatar da cewa dama dole ka ɗauko likitan ƙwaƙwalwa ka aje a cikin gidanka. Ita jahilar mace ba ta jin kunya a ko'ina. Jahilar mace ko menene ta aikata tana ganin daidai ne. Jahilar mace duk abin da za ka nuna mata hanyar daidai, to za ta karkace, ko da gobe za ka dawo da ita a haka zancen zai miƙe. Amma mace mai ilimi wadda ta san ya kamata, takan yi daidai gwargwadon iko, kuma ita ce wadda daidaita ya fi kuskurenta yawa. Saboda haka ba a san a auri mace jahila. Mace ta biyar ita ce matar da ba ta da tarbiyya wa iyayenta, ba a neman aurenta. Duk yarinyar da tafi ƙarfin iyayenta, to lallai madubi ce ga al'umma, wadda idan ka ce za ka je ka nemo aurenta ka kawo ta cikin gidanka, ka san me za ka zo ka aji. Wannan matan ba a santa. Ba ta jin kunyar mahaifinta, ba ta jin kunyar mahaifiyarta, kuma takan iya fidda dukkan wani magana nau'i daban-daban don ta kwaɓa ma iyayenta wannan magana, tana ganin kuma ta yi daidai. To tarbiyya dama daga gida yake farawa. Ana gane tarbiyyar ɗiya mace a kunyarta, ana gane tarbiyyar ɗiya mace a maganarta, sannan ana gane tarbiyyar ɗiya mace a iliminta. Mutum uku suke gane mace mai kunya, kowa ya saurara ya ji ‘yan uwana. Mutum uku kaɗai ke gane mace mai tarbiyya. Mutum uku kaɗai ke gane mace mai kunya. Mutum na farko shine iyayenta, mahaifi ko mahaifiya. Yanayin suturar da zaki girma kina ganin iyayenki ne, to ki zamto mai kunya. A lokacin da zaki ma iyayenki magana, ki zamto mai jin kunya. A lokacin da zaki ma iyayenki wata ɗabi'a, ya zamto cewa kin yi kwalliya da tarbiyyar da suka baki, kin ɗora da kunya a tsakankani, har iyayenki su tabbatar da cewa lallai wance a cikin ‘ya'yana Allah ya mata albarka, mai kunya ce. Mutum na biyu da yake gane mace mai kunya shine malaminta da yake karantar da ita. Duk nan idan aka ce a class ɗaya kuke haɗuwa kuna karatu, to lallai malami yana da wata lura da zai gane wannan ta kwankwaɗi sunna, ta lasa, ta kurɓa, sannan taimakanta kwalliya da kunya. Kuma zai iya bugun ƙirji ya ce ai a cikin ɗalibai na ita Allah ya yi mata ni'ima ta kunya, domin kunya ni'ima ce. Mutum na ƙarshe da yake gane kunyar ƙiyama ce shine mai gidanta. To a ke da ke baki aure ba, ana so saurayinki da yake tare da ke ya ba da labarin cewa ke mai kunya ce. To a waɗannan guda uku idan suka yi shaida ki, kowa ya shaide ki. Jama'a muna ganewa kuwa? Wata ke jin kunyar iyayenta za ta ji kunyar ƙawa. Wata ke jin kunyar iyayenta za ta ji kunyar abokan zama.
Wata ke jin kunyar malaminta, za ta riƙa jin kunyar amir ɗinsu na MSS ko kuma wanda suke tare da shi a aji suke karatu. Matar take jin kunyar mijinta, to dangin mijinta ma za ta ji kunyarsu. Wannan ita ce matar so. Duk miyar da aka tafasa ta babu magi babu gishiri tana daɗi? To amma mace mai kunya kamar miyar da za a ɗora ne a sanya naman da ya fi kowane nama fifiko a cikin miya, sannan magin da za a sa ya fi kowane magi tsada a duniya, wanda irin abincin da idan za ka ci kakan manta ka riƙa canza wurin zama. Wannan ita ce mace mai kunya. Mace ta ƙarshe, ba a auren mace ba ƙauyiya. Idan ke ba ƙauya ce, ba a auren ki. Ba ina nufin wadda ta fito daga Ingila mai ɗorawa. Ina nufin ƙauyancinki shine jahilcinki. Ƙauyancinki shine koma baya da addininki da kika yi kika rungumi wayewa. Shi yasa ko da yaushe ina gaya ma yaran mu cewa wayau daban, wayewa daban. Mu riƙe wannan abu da kyau. Idan kina da wayau, to ke ce wadda zaki dab da dab da yadda Annabi Rahama ya koyar da addini da tarbiyya. Kuma ko ina idan kika fita, al'amuranki za su canza. Daidai da unguwarku, waɗanda suke ganin sun isa su yi miki magana sai su koma suna shakkar su yi miki magana. Shine wayau. Wayewa kuma kamar yadda muke gani muka ɗauka, masha Allah tabaraka Rahman, Allah ya muku albarka, kowace ga ta da hijabi, wata ma munaqqaba muhajjaba, masha Allah tabaraka Rahman. Amma wata tana kallon ta ɗauko shantili ta sa a jikinta ta waye. Wata tana ganin bikinta idan ba a yi dina ba ta waye. Wata tana ganin idan ba a ci an sha an ci kaji a bikinta ba ta waye. Wata na ganin idan ba a yi kamu a bikinta ba ta waye. Duk mace mai kunya ba ta irin wannan. Jama'a, mu yi ma mai kunya kabbara a takbir. Albishirinku, aljanna ake cewa, albishirinku. Mace mai kunya ita ce mai kyau. Kunya a duk inda take tana nuna kyawun mace, ko da sifarta ba tsananin kyau gare ta ba. Amma mace mai kunya takan yi attracting ɗa namiji ya taho gare ta saboda kunya ta fassara ta a launi daban-daban. Jama'a, mun fahimta kuwa? Mace mai kunya mace ce mai tsada. A lokacin da aka yi mana aure, sadakin mu 10,000 ne. Amma a yanzu sadakin nawa? 200,000 ko? To mai kunya ana sanya mata sadaki 500,000. Ashe duk inda kunya take a duniya, idan ana saye da ita a kuɗi, za ki siyo ki nema. Kuma kunya ba ta tabbata sai ga wadda ta san Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Za ki samu mace mai kunya da tsoron Allah. Za ki samu mace mai kunya da juriya da haƙuri. Za ki samu mace mai kunya ba ta roƙo, don marar kunya ita ke roƙon abu. Tana jira saurayi ya zo har ta ce mai wai gobe birthday. Ashe mace wadda take birthday tana da kunya? Ballantana har ta buɗe baki ta tambayi ɗa namiji ta ce gobe ne zagayowar haihuwa ta. Mace mai kunya ba ta tsayawa ta ƙura ma ɗa namiji ido. Amma za ku ga mara kunya da yawa idan an zo taɗi gidanta, kallon bakin shi take ta ga ina zai motsa, ina kuma zai rufe. Wannan ba mace mai kunya ba ce. A da idan aka kira ki a gida aka ce wane ya turo neman aurenki, kina son sa? A ka'ida ana gane mace mai kunya ne ga malam wajen sunkuyar da kai, ko ba haka ba ne ba? Amma a yanzu a ni ba shi nake so ba, wane nake so. Babu kunya a wannan tsari. Amma mace mai kunya aikawa take wa uwarta ta sanar da wa. Saboda uwa ana so ta zama ƙawa, uwa ƴar uwa ce, kuma uwa abokin shawara ce. Saka mace mai kunya ana so ta kame. Wallahi azim, duk iliminki idan baki da kunya ke jahila ce. Duk iliminki idan baki da kunya ke jahila ce. Kuma duk zatin da Allah ya miki, a'a ke doguwa ce, fara ce, mai kira Coca Cola ce, gashi kiyaryar kamar na karar ruwa, kin markwaɗe nan, kin mokaɗe nan, duk yadda kike da kyawu idan baki da kunya ke mummuna ce. Sannan ba ka samun mace mai kunya wadda ba ta da natsuwa.
Duk inda mace mai kunya take, za ku same ta da yakana da mai da nutsuwa. Ita ce matar da namiji yake jin daɗin aure da ita.